25 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444. A wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da ranar 25 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444, wadda ta yi daidai da 17 ga watan Maris shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala cikin kaddarawarsa da yardarsa ya yarda za mu gabatar da wata lacca gajeriya ƙwarai wacce ta zama ta shafi watan azumin Ramadan, wanda kuma alhamdulillahi kusan muna da uzuri, amma buƙatar a gabatar da laccan ne ta sa muka ga ko da mintuna kaɗan za mu iya ɗauka mu tattauna wani abu game da azumin watan Ramadan. Alhamdulillahi, shi watan azumin Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da shi ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba don komai ba sai dan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ƙara matsayi a wurin Allah, su riski abin da jama'ar da suka tsere musu suka riska. Misali, idan mun duba a baya za mu samu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya al'ummun baya a cikinsu akwai wanda yana iya yin shekara 1000 da wani abu. Wani yana iya dawo, wasu suna iya shekara 2000, wasu fin haka, wasu kuma suna iya shekara 800, wasu 900, wasu 700, wasu 600, wasu kuma shekarunsu ba sa fin 200 ko 250 ko 300, wasu kuma ba sa fin 200 ɗin. Ko kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama samun masu shekara 150 ma tsirari. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama watan Ramadan ba don komai ba sai don watan Ramadan din ya zama wata garaɓasa ce da za mu riski abin da masu doguwar rayuwa kafin mu suka riska, wanda za mu gani Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa mutane suna yin doguwar rayuwa a cikin suna iya yin doguwar rayuwa a kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani: walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akazahum tufan wa hum zalimun.